Kahin dai nan gaba na san za a samu wanda zai dawo kwaraniya ya kawo gida ne. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da suka yi magana za su fitar da shi. Sannan ina mai ƙara ba da haƙuri bisa ga waɗanda ba a kira suka yi entertainment ba saboda ƙarancin lokaci. Sannan ruwan sama sun hana aito da wuri-wuri, wasu sun daɗe. Da Allah ina mai ba da haƙuri bisa ga jinkirin da aka sani. Ruwan sama kuma kun sani ne na Allah, kuma lokacin suna ba mu iya tsayar da su. Insha Allahu za a ba da wannan tallafi yanzu a cikin wannan ma'aikata ta mata. Kuma ina ƙara godiya ga shugaban mata ta Women Affairs da kwamishinan ta, irin yadda suka dage suka yi ƙoƙari har suka tabbatar da wannan program namu ya samu karbuwa. Kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala, duk wanda ya zo Allah mai da shi gida ne lahiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu nasara.
Girma Hajiya Safiya Magoro, ranke daɗe, barka da zuwa. Ina mai madan? Ina mai madan? Ku ba madan mai.
Ga waɗanda abin ya shafa. Don haka muna roƙon Ubangiji da matan Deputy Gwamna da dukkanin jama'ar da ke tare da ita. Insha Allah ga sunan ana ɗauke-ɗauke amma na hoto. Ina hango shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, Hajiya Aisha Abubakar Gunabi, ita ma ga ta nan a wannan wuri. A ina waɗanda za a ina listin waɗanda za a ba wannan tallafi? Hajiya 'yar Sarki Yayata, ita ma jakadiyar Ƙaura Abdullahi Gwandu, ita ma muna tare da ita a wannan wuri. A ina listin waɗanda za su ware amfana da wannan kayan? A babu list, a babu listin waɗanda za su amfana. Ina chairman?
Dukkan tela da certificate na waɗannan mutane. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuka gani, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ga ta.
To bismillah. To kamar yadda kuke gani, matan mai girma gwamna ta ce ba kwalliya ɗaya za a koyo ba, har da dafa abinci sai an koya. Ta shirya tsaf, ta kawo abubuwan dafa abinci, kuma ba abubuwan dafa abincin ba, har da abinci. Ina iya ganin buhuhuwa guda uku na gari, sai dai ban san ko garin mina ba. Garin fulawa da suga, wai ki wanke ko ki kek, ki sayar suwa don ki dogaro da kanki. To ki godiya ga matan mai girma gwamna.
A kawo kayan takalmi.
Aminu Muhammad.
Kayan takalmi guda biyu.
Zainab Aminu Muhammad.
Kawo, kawo.
A kamar da kuka sani, wannan abubuwan da muke yi ana yin shi ne kai tsaye. Faɗin jihar Kebbi ana kallon mu a halin yanzu.
Tallafawa, me za ki ce game da yadda ke ga wannan tallafin ya gudana?
Gaskiya wanga tallafi babu abin da za mu cewa sai alhamdulillah. Ba mu taɓa ganin tallafi irin wanga da aka yi ba, saboda duk abin da za a bayar za a baka shine kai tsaye, a baka keken shi, a baka komin shi da kayan aiki. Masu bakery kuma ana ba su, masu yin snacks ana ba su a mixer ɗinsu, ana ba su oven, ana ba su fulawa, ana everything da ka san mutum zai yi abin da zai yi. Insha Allah wanda za ka yi aiki da shi fiye da wata nawa za ka samu, ba sai ka je kana saye da kuɗinka ba. Shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Babu abin da za mu cewa ga matan gwamna Hajiya Nasara Nasir Kauran Gwandu, Allah ya saka mata da alheri. Her Excellency, Allah shi iya musu da abin da ba su iyawa.
To menene kiran ki ga su waɗanda aka ba wannan tallafi domin su dage, domin kada su yi amfani da wannan damar da suka samu domin gudanar da abin da za su samu ga sana'o'insu?
To ina kira ga waɗanda Allah ya hukunta suka samu wanga abu, don rabo ne, don ko me ake raba, ko kana sai in baka da rabon shi baka iya samun shi. Allah ya ci da su su dage su yi amfani da shi, su ma su iya ma wasu yadda aka yi musu. Wata rana muna son mu gani su ma sun gayyace mu mun taho, su ma sun gayyaci sun yi ma wasu training kamar irin haka. Shine fata na gare su, su dage, Allah shi iya musu, Allah ya sa musu albarka cikin shi. Na gode.
Good afternoon. How are you today?
Excellency have undergone some certain programs, particularly related to your ministry. And today, she has flagged off the empowerment of skill acquisition for the trainees. How did you see the significance of the gesture?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا النبي الكريم. My name is Halima Hassan, and I happen to be the commissioner in charge of the Women Affairs and Social Development. Yes, like you rightly said, Her Excellency, the wife of the Kebbi State Governor, Hajiya Nasara Nasir Idris, was able today to provide skill acquisition tools to people, entrepreneurs who have undergone certain training, actually, which is aimed at empowering women to be self-reliant and also to encourage them to be useful to themselves. The main aim of that gesture is to alleviate poverty. It's another means of alleviating poverty because, you know, when you educate a woman, you educate the nation. Similarly, when you empower a woman, you are empowering the knowledge because you are empowering the household, the husband, the children, and even the neighbors. So by this, we believe this is another form of economic empowerment for Kebbi State. The different trainees that have, like you said, that have received different items, which include sewing machines, computers, catering utensils, shoemaking utensils, pomade making materials, and also bead making materials, are all aimed at, like I said, to empower the people. My call to them is each beneficiary should put to use the items they have collected prudently.
I did in my speech call on them, which is a direct message from Her Excellency, to enable them keep those things and not to sell them off for a small amount of money. By using them, all of the material items bought are actually of high standard. The sewing machines are grade 1 quality. The beauty tool, the beauty box is also of grade 1 quality. We saw a lesser one, but the ministry went for a bigger one so that it can last for a very long time. Therefore, we keep calling and we want you to help us call on people, make a lot of advocacy that women should not sell off those items for a bit of amount of money that they can spend in a day, so that it will take them a long time to benefit while they benefit. Thank you.
Gaskiya wanga abin farin ciki ne, ba ni kadai ba, jihar Kebbi gaba ɗaya sun yi murna, kuma ya kamata su ƙara sanin muhimmancin abin da ake musu, most especially matanmu, don yanzu mu ba empowerment ne matsalar mu ba, implementation. In an yi training ɗin mace, aka ɗauko tela aka bata, muna son in mun je gidanta mu iske tana dinki. In kwamfuta aka ba namiji, mu iske ya sa ɗayan runwa bakin garkansu, shi ma yana ayyukan nan da kwamfuta nan aka yi training ɗin shi don shi. Har masu fanke da komi, in kika yi fanke kina iya a yi booking ɗinki. In an san ke iya, in buki ya tashi za a yi booking ɗinki a baki supply. Gwamnati mu is ever ready mu yi touching lives ɗin waɗanda duk mun ka san su, kuma in an zai will stand on their own. Babban gurin mu yadda ta baya ita kuma wani ya kira yan mutum biyu. Misali, an baki tela, ke koya ma mutum biyu, ta kira mu, ta gayyace mu, mu je ta yi musu abin ga freedom mun gani. Kaga that will make her, it will motivate the government su kare yi musu wani abin ganga. Saboda haka wanga abin iyaka kamar yadda na faɗi, muna son mu ma ƙauyuka, saboda kashi 90% na matan da ke voting daga ƙauye suke. To muna son Her Excellency da His Excellency a mai da hankali game da kiwo na kaji, na raguna, tumaki, saboda shi mutanenmu suka yi iyawa. Shi ɗin kanshi ana karantawa, a kira su suma su zo a ba su training yadda za su gudanar da wannan kiwon. Idan lokaci ya sai a tallafa musu da waɗannan awaki da tumaki don a ga abin da za a yi yanzu.
To, ƙarshe menene kiran ki su kada su zo su aji waɗannan abubuwa da aka ba su da su tashi?
Da kamar yadda na ce maka, ba empowerment ne matsalar mu ba Kebbi ga mata, implementation. Abin da an ka kira ki, an ka baki, an ka yi training ɗinki. Yanzu misali, ko ga kamfe mun raba deep freezers, mun raba teloli, mun raba grinding machines, amma most of them sai kaga an sai an saishe su, kuma a saishe su uselessly, wanda yake inda muna amfani da abin da gwamnati ta ba mata, wallahi waɗanda za su saura ba su da aiki yan kalilan ne. Yanzu isuwa ne ci gaba ɗaya ne matan gwamnati, maimakon su tsaya ga wanga employment ɗin, gaba sun kai kuma su samo mana wani abu na ci gaba. Ina kira gare su don Allah su yi amfani da waɗannan abubuwan da an ka ba su, su iya kuma su kira na ƙasa gare su, su koyar da su, saboda in ka koyar da mace guda, ana sa ran ka koyar da al'umma da dama. To mata muke su kira 'yan uwansu yara su koya musu wannan ɗinkin, su koya musu make up ɗin nan, tunda ba su da dalilin da za su ce ba su yin sana'a nan zan an ba su jari. In make up aka yi training ɗinki, an baki kit, kaga shi a jarinta. Mai fanke an bata fulawa da shuga da mai, kaga shi a jarinta. Mai keken mai ɗinki an bata tela. To muna roƙon don Allah don Annabi beneficiaries ɗin nan su yi amfani da shi ta yadda ran da za mu kira su mu ce menene wani ci gaba suka samu, don za mu waiwayo mu tambaye su, tunda sunayen su na na ministry, za mu waiwayo mu ci menene suka yi da shi, abin nan na nan na tahiya. To babban gurin mu kenan.
Su yadda suka samu wannan tallafi su amfani da wannan dama domin dogaro ga kai da bunƙasa sana'o'insu.
To, abu na farko dai, mata su ne a ginshiƙe al'umma duka gaba ɗaya tun daga farko. Abu na biyu kuma, mata suna buƙata a taimaka musu, a tallafa musu, saboda in an ka tallafa musu, kamar an tallafa ma duka society gaba ɗaya. Don haka duk abin da an kai na tallafi an ka ba mace, za ta tsaya ta yi ƙoƙari ta sarrafa shi yadda ta san za ta amfana har ta amfani mutanen da take suke tare da ita. Don shi na Hajiya mai girma mata gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Masari, ta yi wanga ƙoƙari da ta yi training ɗin mata har mutum 1,000 248 da 47, saboda kawai su samu abin yi an ka tallafa musu. Kaga dai tallafin da an ka yi, an yi shi different skills acquisition ne. An yi kayan ɗinki, takalmi, sannan aka yi kayan kawa, wato make up kit, sannan an ka yi catering abin ga kit, su ma na masu koyon kek da sauransu. Sannan aka yi teloli waɗanda suka yi tulan koyon ɗinkin tela. Ba da baya ga haka kuma aka yi na kwamfuta, su ma duka aka yi su. Abu ya yi tsari, kuma muna godiya ga matar gwamnan jihar Kebbi da shi mai girma gwamnan kan shi da ya ba mu dama, ya kuma ba mu approval na cewa matar shi ta zo ta yi mana wanga tallafin. Muna godiya ƙwarai, Allah shi musu jagora.
Kaura TV Show and Entertainment.
Kaura ya karɓi jiha.
Kaura ya karɓi jiha.